Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na 7. Abdallah cikin tsawa ya ce, ke Rumaisa, a rayuwanta ba sai yau. Ya ce, ni ba irin sauran mutane da kike jujjuyawa ba ne. Kina ganewa? Ni Abdallah na fi ƙarfin yarinya kamar ki, ki walaƙanta ni yadda kike so. Shiru ta yi domin ta tsorata da tsawon. Sai da suka je bakin supermarket ɗin sai ta ce ta fasa sayan kayan, su mai da ita gida. Juyawa Abdallah ya yi ran shi a ɓace suka nufi gida. Suna isa a lokacin aka yi sallan magariba. Rumaisa gudu ta yi ta je wurin dadinta inda Abdallah yake binta a baya. Ta ce, Daddy, ka kori wannan mutumin, wallahi ni na gaji da irin walaƙancin da yake mini, ba na son yau ya kwana a gidan nan. A lokacin Momi ta shiga ɗakin sannan ta ce, me ya miki da za ki sa a kore shi? Momi, daka mini tsawa yake yi har yana zagina, kuma har kirana ya yi da sunana yana ce mini wai ba don na ci albarkacin ku ba da sai ya yi maganina. Ran Alhaji Aminu ya yi mugun ɓaci a lokacin. Abdallah kuwa tsayuwa ya yi yana kallonta ko a jikinsa maganan da ta faɗawa dadinta. Momi ta kalli Abdallah sannan ta ce, Abdallah, me ya haɗa ku? Abdallah ya ce, za mu je supermarket ne sai muka zo tsakiyar cross, sai ta ce sai da mu yi gabar, kuma gabar ɗin bayan gari ne. A nan ne na samu Alhaji, gashi kuma a nan ne na samu Alhaji, gashi kuma a yanzu dare ya yi, shi ya sa ban kai ta ba domin wurin na da hatsari. Shi ne ta fara masifa bayan na kai ta supermarket ɗin ta sa muka dawo ba tare da ta sayi komai ba. Momi ta ce, na san Abdallah ba za ka mini ƙarya ba, ka tafi ka kwanta sai da safe, kuma na gode da baka kai ta wuri mai hatsari ba. Abdallah ya juya ya tafi inda ita kuwa Momi ta juya wurin Rumaisa ta ce, ki rage mummunan halayenkin nan don wata rana zai kai ki inda ba kya tsammani. Momi ta fice ta bar Rumaisa da Daddy. Rumaisa ta kalli Daddy ta ce, wallahi Daddy, idan baka kore shi ba zan koma Abuja gurin Abbana, tunda kai baka son farin ciki na, kuma in gaya mishi duk abun da kuke mini. Jidda kuwa tun tafiyan Abdallah da wata 2 Anti Halima da ƙawayenta suke cewa Jidda ai Abdallah ba zai dawo ba, ta daina sa ranta a kan shi domin ya gudu ne ya gaji da hidimomin da yake mata. Gara ma tun wuri ta canza tunaninta na Abdallah zai dawo zuwa gare ta, ta auri Alhaji Sani kawai ita ma ta huta. Jidda a ranta ta yi imani ko ina Abdallah yake ba zai guje ta ba, kuma ta san ko ba jima ko ba daɗe zai dawo gare ta. Yaya Abdallah ba zai taɓa guduna ba. Haka ta yi imani kullum cikin addu'a take yi. Allah ya dawo mata da yayanta lafiya ta huta da wannan gidan domin ta gaji da zama a cikin gidan a dole take zaune. Kullum cikin kuka take, duk ta yi baƙi ta rame. Wata rana ta Juma'a ne tana zaune a tsakiyar gidan marayun sai ga Jummai ta zo ta ƙawar Anti Halima ne. Jidda tana kallonta zuciyanta ta tsinke domin kullum in ƙawayen Anti Halima sun zo to walaƙancin da take yi wa Jidda sai ya ƙaru, musamman ma irin Jummai domin ta fi kowa haɗa munafurci. Tana isowa gurin da Jiddan take wanke kayan Anti Halima, Jidda ta ɗaga mata gaisuwa ta amsa da sauri ta shige ɗakin Anti Halima. Tana zuwa Jummai ta samu guri ta zauna ta ce, baki san da labarin da na zo miki ba da shi ba dai. Anti Halima ta ce, shafa mini mana ‘yar uwata. Jummai baje mata ta yi a ƙasa ta ce, jiya Alhaji Sani.
Ya zo gidana ya mini batu akan Jidda, ya ce ya amince da ya turo manya su shiga batun auren, to ya miki alƙawarin zai baki ₦100,000 naki. Anti Halima ta ajiye abincin da ke gabanta ta ce, "Da gaske kike?" Jummai ta ce, "Ni ma 5,000 ya bani, balantana ke wanda yarinyar take gurinki. Kin san fa mai kuɗi ne sosai, kuma ya ce ko nawa zai iya kashewa don ya auri Jidda." Anti Halima ta ce, "Na amince, ki faɗa masa." Jikinta sai bari yake yi don ta ji maganar kuɗi. Jummai ta ce, "Kin san fa halin Jidda, domin ya ce mini ko sauraron shi ba ta yi, balantana ta ji abun da zai gaya mata." Anti Halima ta ce, "Ai ni na san yanda zan ɓullo mata, duk taurin kanta dole ta yi saranda, domin ba za ta hana ni wannan maƙudan kuɗin ba." Dariya Jummai ta yi sannan ta ce, "Yauwa ƙawata, shi yasa nake ƙara son ki, saboda haka nake son zama kusa da ke." A lokacin Anti Halima ta ƙwala wa Jidda kira, da sauri ta zo, don in ba ta zo ba a kan lokaci ba za ta iya yi mata holo kuma ta ƙara mata aiki. Ta ce, "Gani anti." Durƙusawa ta yi har ƙasa. Halima ta ce, "Dama batun Alhaji Sani ne, ya ce zai turo magabatan shi domin su zo su tambayi maganar aurenki." Zafafan hawaye suka fito daga fuskan Jidda, wani na bin wani. Jidda ta ce, "Anti, ni fa ban shirya aure yanzu ba, sai yayana Abdallah ya dawo, kuma ni ba na son Alhaji Sani don ya mini tsoho. Gashi kuma matan shi uku duk sun gama haihuwa." Anti Halima daka mata tsawa ta yi ta ce, "Ke kuma kina da zaɓi ne? Kin samu an rufa miki asiri za a aure ki har kina cewa bai miki ba? Ke da baki da asali, wa zai auri irinki in ba Alhaji Sanin ba? Mutanen kirki kuma ki bar batun Abdallah da kike yi, idan da ya damu da ke ai da ya zo gurinki. Tun da ya tafi yanzu wata 10 kenan bai waiwaye ki ba. Shi ne za ki sa a lissafi? Kuma auren nan ko kin ƙi ko kin so sai an yi. Alhaji Sani in Allah ya yarda yayana zai dawo nan ba da daɗewa ba." Halima fusata ta yi sannan ta ce, "To ba sai ki bi shi ba, in san ke ne mai son yayanki. Ki shige ki bani guri." Jidda miƙewa ta yi ta nufi ɗakin yara ƙanana mata ta zauna tana kuka. A ranta ta ce, "Wai me ya hana yaya Abdallah da dawowa ne? Ko an sace shi ne?" Tambaya ta yi wa kanta wanda ta rasa amsarsa. Zuciyarta ta ƙila fa ya tafi ya barki ne kamar yadda su Anti Halima suke faɗi. Da sauri wata zuciyar ta ce, "Jidda, Abdallah ba zai taɓa barinki ki shiga cikin wani ƙunci ba. Mutumin da bai guje ki a lokacin da ya dace ya guje ki ba sai yanzu, ai sai da ya ce miki ki zo ku tafi kika ƙi. Ke nan kar ki ɗaura masa laifi, ke ne mai laifi." Kuka ta yi mai isanta sannan ta fito ta fara aiki, don duk aikin da Anti Halima take yi a yanzu ta bar mata shi take yi komai. A haka rayuwar Jidda ya ci gaba da tagayyara, kullum cikin baƙin ciki da ɓacin rai take. A rayuwanta ta yi imani ko wani bawan Allah yana jaraba shi, ko ƙila ita shine jarabawar da Allah ya mata. Kullum addu'anta Allah ya sa ta ci jarabawan da Allah ya ɗora mata. Wata rana ta Lahadi ne da yamma Alhaji Sani ya zo gidan marayu. Samu ya yi tana shara, tana gaishe shi ta ci gaba da sharanta. Shi kuma shigewa ɗakin Anti Halima ya yi, inda ya ci sa'a ya same ta a gida.
Yana shiga bai daɗe da Anty Halima ta ƙwala Jidda kira. Barin sharan ta yi ta nufo ɗakin Anty Halima. Sannan zuciyarta tana bugun uku-uku. Ta yi sallama, durƙusawa a bakin ƙofar ɗakin ta yi ta ce, "Anty, gani." Anty Halima.